Lokacin da abu mara kyau ya faru, sai ka yi addu'a, sai kuma ka kame bakinka. Surutun ba shi da amfani. Sannan shi mutumin da ya sami kansa a cikin wannan iftila'i, kamata ya ce waɗanda za su je kusa da shi mutane ne da suka san yaya halayyar ɗan adam take. Kamar yadda Allah ya tsara mana, muna da mantuwa, wannan mantuwar za ta yi aiki a kansa, ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa. Idan ya tabbata wane ne ya aikata wannan abun, to ai ba kamata ya kyamace shi gaba ɗaya ba. Gujin mai laifi ba shi yake hana laifi ba. A'a, jawo su a jiki a nuna musu kuskurensu.
Me ke kawo tunaninsu yake sa suke aikata?
Yawanci tunani ne mummuna da rashin sanin kai. Shi sa fara abin da za a yi wa ɗan adam shine ya fara sanin kansa tukunna, ya ɗabi'antu da abubuwa masu kyau. Sunana Dr. Haruna Sani Tanko.
Dakta, musamman wannan al'amari a mahangar ta halayyar ɗan adam na wannan kisa da aka yi a nan Kano, amma menene a mahanga ta yanayin ɗan adam?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ba abu ne mai kyau ba, dole mu fara neman tsari ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kamar tambayar da ka yi, a mahanga ta tunani mai kyau shine duk lokacin da abu mara kyau ya faru, to sai ka yi addu'a, sai kuma ka kame bakinka. Abu shine abin da al'ummar gari ya kamata su fara yi. Surutun ba shi da amfani. Sannan shi mutumin da ya sami kansa a cikin wannan iftila'i, kamata ya ce waɗanda za su tunkare shi ko su je kusa da shi mutane ne da suka san yaya halayyar ɗan adam take. Domin wani zai tunzura shi zai yi, shi kuma ga halin da ya tsinci kansa. So kamata ya a sa shi a wajen da sai mai ilimin ɗan adam ne ya kamata ya kusaci inda yake. Har ya dawo daga baya ya ci gaba da rayuwarsa normal. Domin zai dawo ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda Allah ya tsara mana. Muna da mantuwa, wannan mantuwar za ta yi aiki a kansa, ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa.
To su kuma waɗanda ake zargi, idan an tabbatar cewa sun yi, ya kamata a mu'amalance su?
To shi ɗan adam ai siffarsa ce, yana kuskure yana daidai. Idan ya tabbata wane ne ya aikata wannan abun kamar yadda ake ta bincike yanzu, to ai ba kamata ya ƙyamace shi gaba ɗaya ba. Wanda zai wuya mutum ya kisa shine hikimar shari'a ta ɓoye shi na ɗan lokaci. Domin ba za a bar shi a cikin al'umma ba. Yayin da suka dawo cikin al'umma, ba wai ƙyamatar su za a yi ba. Ɗora za a yi, domin ba su yi don su failing ba, kuma Allah ya sa asirin su ya tonu in an tabbatar da su. Saboda haka ita al'umma shine gujin mai laifi ba shi yake hana laifi ba. Ba abu ne mai kyau ba a dinga gudun masu laifi. A'a, jawo su a jiki a nuna musu kuskurensu. Domin tunaninsu ne ya ba su su yi wancan abin mummuna. Haka wanda ya yi abu mai kyau, tunaninsa ne ya ba shi abu mai kyau.
Me ke kawo tunaninsu yake sa suke aikata?
Yawanci tunani ne mummuna da rashin sanin kai. Shi sa ake fara abin da za a yi wa ɗan adam shine ya fara sanin kansa tukunna. A matsayinsa na ɗan adam, ya ɗabi'antu da abubuwa masu kyau. Idan ya zo zai tunani saboda waccan ɗabi'antuwar da ya da abubuwa masu kyau, sai ya tunani mai kyau.
Waɗansu kan danganta cewa ya rasa wani ɓangare ya sa ya faɗa cikin wannan hali, ko tarbiyya, ko kuma wani abu da yake so ya rasa, ko kuma wani abu da baya so.
Shi sa na yi maganar ɗabi'a. Yayin da akwai abin da mutum zai aikata, in aka ce shi ne sai ka yi mamaki saboda yanayin tarbiyyar da ya samu. So ya danganta da tarbiyyar da mutum ya samu. Wannan shine dalilin da ya sa ake hana yara ƙanana kallon fina-finai, musamman da suke da yanka, kisa da sauransu. To kuma yanzu mun zo saboda yaro zai ɗauka cewa yankar jikin mutum ba matsala ba ne, kashe shi ba problem ba ne. So wannan abin zai ba shi problem. To sai muka zo muka haɗa da shan wasu abubuwa wanda za su jirkita hankalin mutum. Wannan sun ƙara a kan tunanin mutum. Domin normal mutum ne, wataƙila zai wuya zai ji tausayi, zai ji wani abubuwa da ya kamata ya yi.
To al'ummar gari, irin wannan in ta faru, menene ya kamata su yi?
To al'ummar gari su kame bakinsu, su kuma daina yaɗa abin da ba shi yake ba. Domin shi kansa wannan labarin za ka same shi ta ƙofofi da dama wanda duk ba gaskiya ba ne. Samun social media a cikinmu bai ba mu dama mu faɗa abin da muka ga dama ba. Ya kamata ka san me za ka faɗa. Addinin mu ya ce ka faɗa alkhairi ko ka shiru. Idan ka ba ka da abin faɗa, ka kama baki ka shiru. Sannan sai a kiyaye, a kuma kula da mahimmanci na maƙwabtaka. Bai kamata a ce wannan abun ya faru kuma maƙwabta suna nan ba. Ƙyas in ka ji maƙwabcinka, ya kamata ka kai masa ɗauki. So ya kamata mu canja maƙwabtakanmu, domin Allah ya sa mu da yawa ne don mu mori juna, mu amfani juna. Idan haka ba za ta samu ba, yawan mu ba shi da amfani. Ɗorayi ai ba daji ba ce. Ɗorayi cikin al'umma ne. Saboda haka maƙwabtakanmu gaba ɗaya a Kano ya kamata mu kalle ta sosai. Duk abin da ya shafi maƙwabcinka ya shafe ka.